Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan Rajab. Hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labulen shirin namu na yau da gaisuwar ta'aziyya sakamakon babban rashin da muka yi na ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu Sulama Sami Mai Kwallanga da aka san da suna Rejeto, wanda ya fama da rashin lafiya tsawon lokaci, sai jiya Allah ya yi wa yi nai ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kanka Sulama Sami Mai Kwallanga, ya ba mu hankurin jimira wannan babban rashi da muka yi naka Sule, ya kuma albarkaci gaba ɗaya baki ɗayan zuri'ar da ka bari. Lalle Sule ka rigaye mu, ka tafi ka bar mu, amma har gobe har jibi kana nan cikin zukatan namu. Ba za mu gajiya da yi muka addu'a da fatan alheri, kuma ba za mu mance irin gwagwarmayar rayuwar da muka yi tsawon shekara da shekaru tare da kai. Allah ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya kuma sa aljanna ce makomarka. Mu da muka yi saura, in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, mu gama lami lafiya da iskan duniya. Idan muka tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, za mu mai da hankalin mu kacokam ne dangane da halin rayuwa da wannan ƙasa tamu mai duban albarka ta tsinci kanta ciki tsawon watanni 18 sakamakon karen aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da wasu sojoji 16 ne, 15 da rabi ne, 14 da rabi ne, Allahu a'alam. Su dai mun san angulu da kan shamuwa ne, tare da wasu mayagurbin 'yan siyasa masu kwallowa da zuciyoyin ƙarfe suka aiwatar da wannan aiki, wanda a dalilin shi har yanzu suke ci gaba da yin girkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Dalilin kenan da al'amuran suke ci gaba da dagulewa ta ɓangaren tsaro da kuma sauran al'amura daban-daban na ƙasar nan. Kasancewar su kwaɗo ne wanda ba ya shan ruwa ya ɓata. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban. Suna yin abin da ake ce ma mutum ya buga makan shuƙa sannan kuma ya komo ya yi kirari. In har da gaske ne suna son su bayyana ma mutane cewa sun yi wani ƙoƙari, miza ya hana su yi abin da ake kira da suna comparison a aza bisa sakeli? Tunda kullum ƙoƙarin da suke nan suna ta yi su ɓata wai jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda bayyana take ga hili cewa adalin shugaba ne shi wanda ke ga tsoron Allah, saboda ya nuna halin ba sani ba sabo wajen kare dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Bazoum an san ƙarƙashin jagorancin shi irin yadda tsaro da kwanciyar hankali da daidaita tsarin zamantakewar jama'a ya sami gindin zama cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya gani tsakanin Anzuru, Barwa, Bangi da dai sauransu, babu inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum bai zagaya ba domin kwantar da hankalin al'umma. Barkokin sojoji daban-daban shi ke zuwa da kanshi ba saƙo ba, ya ba su ƙarfin gwiwa, ya jijjiga musu damtse, abin da ya kawo raguwar kashe-kashe da mace-macen jami'an tsaro FDS. Kala da can baya ana ganin mutuwar ɗaruruwa, sai da aka komo cikin shekara 2 jami'in tsaro FDS kinmu 59 ne suka rasu sakamakon hare-haren ta'addanci. To magana ta fi sabilillah, daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, jami'in tsaro FDS dubu nawa aka kashe mana? Kwararen hula nawa suka rabu da matsugunansu? A gaya mana rana guda ɗaya da babban dogarin kwada shugaban ƙasa da ya tahi ya jagoranci shagulgullan mayar da 'yan gudun hijira na cikin gida garuruwan na ainihi. Jihar Tillabéri kaɗai, sakamakon wasu alkalumma, sama da kwararen hula sama da 300,000 suka rasa matsugunansu. Makarantun boko da ke da ko cikin jihar Tillabéri kaɗai, daga watan Yulin shekara ta 2023 zawwa Yulin shekara ta 2024, makarantun boko game da waɗanda ake koyar da ayyukan hannu 813 aka liƙe cikin jihar Tillabéri. Ɗaliban da ke koyan ayyukan hannu da waɗanda suke karatu cikin azuzuwan makarantu sama da 71,000 Suka bar zuwa cikin makarantu. Daga cikinsu sama da 66,000 ƙananan yara ne da ke neman ilimi cikin makarantun firamare. Amma kowa ya gani shekaran jiya, geme-geme Modi ya hito yana faɗi yana ƙarawa. Ya ce ma mutane kakin sa aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wai tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Modi, ka sake hitawa ka gaya ma 'yan ƙasa da babban murya, daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, hita nawa ka yi a sassa daban-daban na ƙasar mu a matsayinka na mutumin da suka azama nauyin ya jagoranci ofishin ministan tsaron ƙasar mu ta Nijar? Alhali a can baya kai da Bazoum ƙafa jaki ƙafa taiki, duk inda Bazoum ya sa ƙafa shi sai ya sa ka gaba. Duk da cewa a wancan lokaci shi babban dogarin fadar shugaban ƙasa kullum yana ƙorafi yana ƙarawa, saboda shi yana jin tsoron zuwa wuraren da ake fama da tashe-tashen hankula. Mun so a ce Modi, a matsayinka na général de corps d'armée, a ce Banibangou ne ko Kabalewa ko Bosso ko Anzuru ko Bangi ko kuma cikin Parc W ka zo ka yi wanga jawabin cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar kakin faruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, amma yanzu ga sakamakon alherin da kuka kawo. Saboda shi Cani mun san baya iyawa yau, balantana kuma gobe. Wai har ka ce an bokantar da sha'anin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan lokaci ne bokaye suka samu gindin zama da bakin magana, kowa ya sani. Amma da yawa daga cikin mutane an yi mursisi, an yi ƙememe, wai saboda dai ana tsoron Cani. Ƙaƙa za a yi a ce wai ƙasa ta musulunci kamar jamhuriyar Nijar da kashi 99 cikin 100 musulmi ne, a ce wai har an samu bokan da adda kuzarin ya hito ya yi kalaman ɓatanci zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ɓata musulunci, ya ɓata Alƙur'ani mai tsarki, yana izgili yana ƙarawa, wai amma har yanzu ba a yi komi ba. Daga cikin ɓadda idon 'yan kallon da ake ma mutane, wai sai ana son a kwatanta ma mutane cewa an kori turawan ƙasar Faransa, sauran ƙasashen Turai goya ma Faransa baya ne suka yi, ba ku kuka kore su ba. Yanzu su waɗanga turawan ƙasar Rasha da kuka kawo, mi a sunansu? In ita Faransa ta kawo Barkhane, Amerika ta kawo Africom da dai sauransu, wanda bayyana take ga hili, Amerika ya hiso ɗaya, ya hiso biyu. Wannan jirgi da kuke jigila tsakanin Mali zuwa da Burkina Faso, jirgin sojojin nan irin shi kala uku suka ba da, kowa ya gane su ga hili. Ƙasar Jamus kowa ya gani irin gine-gine, har alwashi ta yi na cewa za ta gina mana asibitin sojoji da ake kira da Hôpital de Référence a nan kan Cesium, kuma ta yi wani barikin sojoji wajen Torodi. Bancin wanda ta gina, tana bayar da horo ka'in da na'in ga jami'an tsaro FDS kinmu da ake kira da suna Force Spéciale wajen Tiliya. Su sun yi, an gani an shaida ga abin da suka yi. Da ku da 'yan kurkutunku kuka ce a'a, ai turawan Faransa da Amerika inda adda kwai bazikin nan nasu ramu ne suke yi na gina zinariya gami da diamond. To yanzu Amerika sun tafi, bazikin sun tafi sun barta, Faransawa sun tafi. To mi za ya hana a gino zinariyan nan gami da diamond kin nan da aka ce suna sacewa a rarraba ma 'yan ƙasa, ko kuma a'a, labu sannu kalala bize? EUCAP Niger ƙarƙashin ƙungiyar tarayyar Turai, kowa ya ga irin horon da suka ba jami'an tsaro FDS kinmu kan sha'anin murƙushe ta'addanci. Kuma sanannen abu ne, duk wani ƙasar gumin 'yan ta'adda da ya kwaskara, sojojin ƙasar Faransa suka kamo shi suka miƙa shi ga hukumomin jamhuriyar Nijar. Duk da cewa an gama kai da Cani, an saki mayya mayya gasum gasum cikin gidan kasan Kutukale, har yanzu ba batu ba labari, sam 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 babu batun enquête. Lokacin da Salihu Modi ya hito da wuri, inda gaske ne a kirayo 'yan jarida tsakanin na gwamnati da masu zaman kansu, kowa ya tambaya iya sauran shi yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ke yi, ya gabatar da kan shugaban 'yan jarida, gani ga ku. Sojojin haya na Wagner, ƙasashe irin su Ingila kamanta su ma ake yi da ƙungiyar 'yan ta'adda terrorist, saboda sojojin haya ne. In waɗancan gwamnatocin demokaradiyya sun kawo base étrangère, magana ce aka yi tsakanin ƙasa da ƙasa. To ku kuma sojojin haya na Wagner, kowa ya san da 'yan kwangila ne su, ba ni in baka. Daidai kuɗinka daidai shagalinka. An gane su wajen Cibarakata da dukkan wani wuri da ake gina zinariya cikin ƙasar mu ta Nijar. Saura suna nan cikin fada shugaban ƙasa tsatsage suna kewaye da Cani. Ko kuma a'a, tabarakin da aka samu wajen sojojin haya na Wagner shine rabon shu da suke nan suna ta tsakiyar birnin Yamai. To ina amfanin baɗi bare? Kun ce kun kori masu jajayen kunnuwa, kun kawo wasu masu jajayen kunnuwa wanda kowa ya ga irin karan aikin da suke nan suna haddasawa a yankin Sahel cikin ƙasashen Burkina Faso da Mali. Su ne kuke son a yi mana cikin jamhuriyar Nijar? Ko kuma Salihu Modi ka hito kana cewa a'a, kun kori sojojin ƙasashen waje. Yo ai Salihu Modi, Ai in akwai waɗanda suka ci moriyar base étrangère, babu kamar kai da Tumba wanda ake kira da suna Général Chouchou de la France. Kenan gakware na ma 'yan ƙasa wayo, kuna musu kallon turke, su kuma suna muku kallon da baibaya. Ko ba daɗe ko ba jima, gaba ɗaya baki ɗayanku, kan 'yan jarida ne, kan 'yan siyasa ne, kan ƙungiyoyi kwarin kula ne, kan jami'an tsaro FDS ne, waɗanda suke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Akwai fichier yana nan an rubuta sunayenku gaba ɗaya baki ɗaya, sai kun gurfana a gaban kotu na CPI CCPI, masu tsaya Niger su tsaya Niger, saboda kun take hakkin ɗan adam, kun karya dokokin ƙasar mu ta Niger, kuma kun taka dokokin ƙasa da ƙasa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.